An damfari Abubakar Bashir Mai Shadda maƙudan kuɗaɗe a TikTok. Fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, Abubakar Bashir Mai Shadda, ya gamu da sharrin 'yan damfara a TikTok, inda ya samu wasu maƙudan miliyoyin nerori, amma a lokaci ɗaya ya neme su ya rasa. To shin ina kuɗin suka tafi? Me ya faru? Za mu fahimci komai a wannan labarin. Kamar yadda aka sani, a wannan zamanin akwai mutanen da kwata-kwata ba su da wata sana'a sai TikTok. Ba sa komai, ba sa cas, ba sa as. Abin da suka sani kawai wajen neman kuɗinsu shine TikTok. Kuma ba wai tallata wasu kayan siyarwarsu suke yi a TikTok ɗin ba domin su samu masu siya. Sannan ba wasu ne suke kirawo su su ba su talla domin su tallata musu kayansu a kan shafinsu. Duka babu ko ɗaya, amma dai sana'arsu TikTok ce, da ita suke ci, da ita suke sha. To amma su waɗannan 'yan TikTok ɗin ta ina suke samun kuɗi kuma akan TikTok ɗin? Kuma gashi ba wasu kayansu na sayarwa suke tallatawa akan shafin nasu ba, sannan ba wasu masu kayan sayarwa ne suke ba su talla ba, amma duk da haka ba su dogara da komai ba a wajen neman kuɗinsu sai TikTok. To irin waɗannan suna samun kuɗinsu ne akan TikTok ta hanyar yin shirin kai tsaye a TikTok ɗin, wato live program. Idan mutum yana da mabiya a TikTok, musamman idan mabiyan nasa suna da yawa sosai, to idan ya buɗe shirin kai tsaye akan shafin nasa, wato live program, sai ya samu dandazon mutane da za su shiga cikin shafin nasa a yi hira ko kuma a tattauna wasu maganganu na daban. A irin wannan shirin ne kuma mutane ke turo kyaututtuka, wato gifts, wanda a cikin irin kyaututtukan akwai zaki, akwai mage, akwai jirgi da dai sauransu. Dukkan waɗannan kyautuka kuma da ake turawa, wato zaki ko jirgi ko mage da sauransu, gaba ɗaya kuɗi ne. Wato idan aka tura wa mutum zai iya canja su ya mai da su maƙudan kuɗaɗe, kuma ya cire kuɗinsa a duk lokacin da yake buƙata ya yi amfani da kayansa. To su dai su Abubakar Bashir Mai Shadda sun san cewa tabbas ana samun kuɗi a irin wannan tsarin da ake yi a TikTok na live program, wato shirin kai tsaye. Amma sai dai ba su da cikakken ilimin yadda abin yake da kuma yadda tsarin yake. Wannan shi ne ya kawo dalilin da ya sa ake zargin an damfare su maƙudan kuɗaɗe, shi da abokinsa Kamal S. Alƙali. Abokin Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda shi ma mashirin fina-finai ne a masana'antar Kannywood sannan mai ba da umarni, wato Kamal S. Alƙali, shi ne ya kawo wannan magana ya kuma wallafa ta akan shafukansa na sadarwa, inda ya ce a cikin shirin kai tsayen da suka yi a TikTok akwai Samha M Inuwa a cikin shirin. Sannan ita Samha ta san komai akan shirin kai tsaye na TikTok tunda kusan kowane lokaci tana yi. Amma dai Kamal S. Alƙali ya ce baya zargin Samha a wannan gagarumar damfara da aka yi musu.
Salamu alaikum jama'a. Sanarwa zan yi ko kuma in ce wannan jan kunne ne ga wata mara ji, domin tunda kuka gani na fito a sukwane to akwai ɗan wata matsala. Duk da dai tana hannun hukuma kuma muna shirye-shiryen ɗaukan mataki, amma abin da yasa zan jawo hankalin matasa musamman 'ya'ya mata a wannan kafa ta TikTok ko kuma social media gaba ɗaya shine domin su kiyaye, domin abin da wannan yarinya ta yana so ya zubar da kimar 'ya'ya mata kuma a ɗauke su kamar wasu mutane waɗanda suke ba su da ko riƙon amana ko kuma ba su da karamci ko kuma suna da saurin butulci. Kuma abubuwan da ta yi min na yafe, yes, jarumar mu ce ko kuma in ce a masana'antar Kannywood take, duk da wasu 'yan matsaloli sun giggifta, to dama ta saba da irin wa'annan. Amma abin da ya sa na yi wannan magana shine ni na riga na kusan in ce na yafe mata na ɓangare na tunda ta jima da yi min, amma ta riga ta taɓo ɗan uwana mai shirya fina-finai. Don haka ku jira ni zan zo in kawo ta in zazzage zare da abawa a wannan kafa, domin in mun tashi ku yi alƙalanci kuma kada ku ji hukunci daga wani guri ku ɗauka ko dan mace ce an zalunci ta ko wani abu mai kama da haka. A'a, ita ta jawo kanta. Ku biyo bidiyo na na gaba za ku ga ko wace ce.
To bayan Kamal S. Alƙali ya yi wannan magana, wadda bai buɗe komai ba bai kuma fayyace komai ba, amma wasu da suka san maganar sai suka fara zargin cewa Samha M Inuwa ce kuma a kanta yake wannan magana. Sai dai Kamal S. Alƙalin ya fito ya ware wa mutane zare da abawa, ya kuma fayyace komai da komai. Ga abin da ya ce.
Masu hasashe ko kuma masu tunanin ko Samha ce, eh, kusan ƙarshen bidiyon ne zai bayyana ma ita ce ko ba ita ba ce. A kowa ya riga ya sani akwai yadda ake yi a buɗewa mutum musamman mai followers Wanda suka kai akalla follower irin na Abubakar Bashir Mai Shadda producer, 1 million followers ne da shi a TikTok. Ranar da muka sha ruwa, Samha M Inuwa ta ce a zo a koya wa Malam Abubakari a producer cewa ya zo ya hau live, ai live ɗin nan ana kwashe kuɗi sosai, ana samun kuɗi. Da ita da muna ta magana lokacin da ita da yarinyar nan Keke yar auta kuke ce mata. So ita yar auta tana da irin tana girmama ni, duk gaba ɗayansu ba wadda ba ta girmama ni, amma Mai Shadda sai ya ce ai shi ba shi da lokacin yin live ya tara reply da sauransu. Na ce to ai ga followers ɗinka kuma miliyan 1, kuma su Samha ai sun riga sun saba irin wannan abun, kawai ka bata yanzu ko gwadawa ne ta yi. Ai in taƙaice muku bayani, a gaban Momi Gombe da Yasin Awal, kun ga bidiyon kuma ranar da muka haɗu da ita. Ta hau kan live ɗin nan magana ana ta tattaunawa, masu son su gan shi, aka Amal ma ta fito, Amal Umar ta fito a bidiyon, yarinya mai hankali ita ma, aka dinga mata gaisuwa irin ta kima da girmamawa, aka gaggaisa, ashe an yi gift. To shi kuma wannan gift din kun fi ni sani, ku ahalin TikTok ne. Akwai manya-manyan kyaututtuka har da wani lion ɗin nan da wani waye waye da sauransu. Duk kuɗi ne ashe masu yawa, tunda ita Samhan a lokacin ta yi sifitar baki ta gaya mana farashin. Kuma da muka hau muka duba farashin shi wannan zakin kaɗai, akwai na 750,000, akwai na 350, ta ce wai akwai wani ƙarami ma. So a nan take dai ta ce za ta gwada, sai Keke ta riga ta, ita auta sai ta riga ta sa wa Mai Shadda ɗan gift. Aka yi dariya aka ce a aiko gashi ya sauka. Sai Samha ma ta gwada. To daga cikin abokanmu na Saudiya, ni akwai abokina na America da muna tunanin ya sa wannan zakunan sun kai guda shida. So amma babban abin da ya tayar mana da hankali, mun gansu sun shiga. Har ma nake ce masa bari na yi ma kwambatin shi, lokacin yana ta bige-bigen wayoyin sama da masu son a sa musu talla a cikin fina-finansa, wanda kusan in ce a taƙaice ni ne na ba da shawarar a ci gaba da live din. Wannan abokaina na America suka tuturo da gift haka, su kusan in ce ba wahala dala take musu ba ta siyan gift din, ya ringa shiga account na shi wannan TikTok din na Mai Shadda. So mun tashi mun tafi za mu yi sallah, mun bar matan a gurin tunda dama ranar daga gidan marayu muke. Mun tashi za mu yi sallah, to kafin dai mu dawo Samha tana kan wannan live din. To daga baya bayan mun komo gida ana tunanin wajen dala 800 a ranar, ko kuma kusan 1,000 ko sama da haka ma, kawai sai muka ga babu kuɗi. To da Allah ku ba mu shawara, mu mun bincika mun ga wadda ta riƙe wannan live din a cikin wannan matan wadda Samha ita ce tafi, akwai wadda ake zargin ita ta shiga ta kwashe dalar ta mayar cikin account ɗinta. Kuma mun yi tracing duk wani abubuwa mun yi. Binciken hukuma ma ya nuna yarinyar nan tana alaka da wasu mutane masu kama da rauhanai ko aljanu da suka kwashe, tunda kun san yan Yahoo ba yadda ba sa iyawa. So don haka muke so ku ja hankalinta ta mayar da wannan dala. Ana daga dala 70,000 wasu suke cewa shi Mai Shadda ma yanzu ni har mun je mun yi ma cinikin gidaje. Na ce za a siya a sassa haya da sauransu, to amma ga shi wannan abubuwa sun faru. Gaskiya ba za mu yarda ba. Ku ja mata kunne, ku ja hankalinta ta zo ta fito ta dawo da dalar mutane, ko da ta account number ne ta wani daga cikin yan comment section ko followers, dala account, amma a sa mana. Ku ba ta shawara, ku mentioning ɗinta ta zo ta dawo da mutane shi Abubakar Bashir Mai Shadda kuɗinsa in dollars. Kin ji na ai ba wani ɓoye-ɓoye, wai ɗazuma an ce wai an ga hoton ki ya gilma a bidiyo na. Yawwa.
Wato kenan dai wannan shine abin da Bahaushe ke cewa ta leƙo ta koma, tun da gashi an samu wasu maƙudan kuɗaɗe har ma an je an yi cinikin gidajen da za a siya. Kwatsam kuma murna tana neman komawa ciki tunda an nemi kuɗi sama ko ƙasa an rasa su.